Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 28. Bayan sun yi sallar isha'i ya kira mata Momi. "Momi na, I miss you." "Ni ma haka, daughter. To ki zo in ganki ko ki ce uncle ya dawo da ni. Har kin gaji da garin?" "Eh, gida nake son dawowa." "Ana miki wani abu ne da ba kya so?" "A'a, kawai ciwon kai ke damuna duk in na tuno ki." "Malama, ki dai faɗi gaskiya, ki ce duk in kika yi mafarki ko kika so ma tunaninki na fama, ba wai in kin tuno Momi ba." "Kai uncle, ni da nake son Momi ta ce in dawo, ta ya zan ce haka?" Ta yi magana cikin tura baki. Dariya Momi ta kyalkyale da shi, sai ita ma ta soma dariya. "Yau wa Momi, ina twins ɗin da uncle ya ce zai ɗauko su?" Nuno mata su ta tare da zare idanu. "Momi, ko kin haihu ne?" "Eh, kin samu ƙane har guda biyu." Cike da murna take jero masa addu'o'i, Hamid na amsa da amin. "To Momi, yanzu ƙane na uku kenan?" "Da wanne kenan ba?" "Wannan yaron da ya sha min nono," ta ambata cikin kulle ido wai kunya. Hamid da Momi baki suka buɗe cike da mamakin zanta. "Eh, sun zama su uku," Momi ta amsa cikin sanyin jiki. "Yauwa Momi, ina son sa har da shi wancan ɗin da uncle ya kai gidan reno. Kin daina jin haushinsa yanzu?" "Eh Momi, ina son shi tunda ina mafarkinsa." "Mafarki kuma, daughter?" "Eh, Allah Momi, wata rana na gansa ina masa wasa. Wata rana kuma yayi ta son ya sha min nono. Sai uncle ya zo ya amshe shi, yayi ta masa rawa yana ƙirƙirar dariya. Shi yasa na so masansa, kuma in na farka sai na yi ta tunaninsa, ina jin tausayinsa. Idan muka dawo uncle zai ɗauko sa, sai ki faɗa ma Uncle Mahmud ya daina kiransa da shege, tunda Uncle Hamid ya ce min shine babansa." Tsirawa Hamid ido Momi ta yi, ya gyaɗa kai. Murmushi ta tare da canza zancen, inda ta soma tambayar ta yadda karatunta ke tafiya, tana ba ta amsa tare da ƙarin bayanin da ba a tambaye ta ba. A ƙarshe suka yi sallama bayan Momi ta rarrashe ta akan ta yi karatu, ta yi haƙuri zuwa da zuwa suna kuma sai nan gaba idan ta yi nisa a karatun. Ba wani ja ta amince, domin ba ta da maso ko kaɗan in dai akan lamarin Momi ce, don komi ta ce ta yi take amincewa. "To duk iya labarin ki, sai kuma ban jikin bama Momi labarin mamin Siltil ba." "Oh, wallahi mantawa ne, amma gobe sai ka kira min ita in ba ta labarin kamar su da mafarkin matar mafarkina." "An gaya miki komai aka gani cikin barci ake faɗa ne? Ni kam ina zan sani, uncle?" Ta furta cikin kama baki. "To ba komai ake faɗa ba, wani abin in an gani adda ake yi ko sadaka. To na daina faɗa tunda dai bai da kyau. Yau waɗiyar Momi, aminiyar brother. Ni aminiyar ka ce, kai kuma aminin Momi, ita kuma Momi aminiyar Daddy. To fara sarkin zance da iya sharhi." Dariya ta kyalkyale da shi, Hamid ya tagumi yana kallonta. Lokuta da dama yana samun kansa cikin son kallonta, musamman yayin da take dariya, don wani kyau yake ganin tana karawa. "Uncle, kana da kirki fa, ko?" "Eh, saboda ina jin Aunty Labi na ba wa ƙawayenta labarin kirkinka da tsantsan ƙaunar da take yi maka, wanda na tabbata kai baka yi masa shi, baka yi mata shi, don ban taɓa jin kayan zancenta da kuwa ba, ba ma ka zuwa gidansu yanzu, sai in ta zo ta yi ta ma ƙorafi kana cewa za ka zo, amma baka zuwa. Wai uncle kake mata haka?" Shiru yayi cikin nazarin amsar da zai bata, ya tsinkayi maganar ta. "Wallahi ni kam uncle, idan mijin da zan aura yana min haka, rabuwa da shi zan yi, in samu mai zuwa gidanmu kuma mai cika alƙawari. In ya ce zai zo, ya zo, ba wai ya ƙi zuwa ba. Baby Ruma, kin so soyayya ne?" "Ni wa zan so? Zantukan ki ne ya kama da wacce ke son wani." "To ai kai nake so in aura, amma tunda Aunty Labi tana son ka, sai na ji na daina son in aure ka." "Da gaske kin daina son aure na?" "Eh, saboda malam ya ce." Sai ta shiru. "Me malam ya ce?" Shiru dai ta yi. Marmashi kawai ya jefo mata tambayar. "To yanzu wa kike son aura tunda dai kin bar wa Labiba ne?" Nan ma ɓata rai ta ba tare da ta ce komai ba. "Ina jin ki, baby na." "Babu kowa." "Ko dai Uncle Mahmud kike so?" "Allah ya kyauta min," ta ambata cikin kwaɓe fuska tana shirin fashewa da kuka. "Is okay dear, dama ni wasa nake miki ai." "To ban san irin wasan." "To na bari. Amma me yasa baki son haɗa ki da brother? Alhalin yanzu na ga ya shiryu, ya daina ɓata wasu Momi rai." "Kawai dai ban san shi ne, kuma ai babu aure tsakaninmu." Idanu waje yake dubanta. "Eh mana, saboda shi yayana ne." "Yes, haka ne. Kai ma ba aure tsakaninmu, shi yasa na daina son aurenka.
Amma kuma duk in na tuna hakan sai in ji zafi a nan ɗina. Ta nuna mai saitin zuciyarta. Ya isa hirar haka, malama, Malama Ruma Sa'u. Da yanzu kin zama malama ta saboda kin soma fahimtar darasin rayuwa wanda nan gaba zai kai ki inda muke fata. Yes, ina gane karatun, musamman wurin tafsiri da Malam Sharif ke yi mana a Islamiyya. Da kyau, Maruma. Murmushi ta ta miƙe zuwa kicin, tea ta haɗa masu kofi biyu da kek shaƙe da plate. Suna ci suna kallon fim har zuwa 11n dare. Ta yi masa sallama ta shige ɗakinta, shi kuma ya gyara zama don bai fiye yin barci da wuri ba, sannan yana son gabatar da wani aiki a cikin system. Sati Ruma Sa'u 2 kenan rabanta da kai ziyara gidan su Labiba. Domin ta ranar da ta je ta yi Labiba abincin tarba mami bata ƙara zuwa ba. Dama mafi lokuta ita ke cewa Hamid ya kai ta ko Labiba su zo ɗaukar ta ita da Little. Wannan karam su ma babu wanda ya zo, amma suna haɗuwa da Little kullum a Islamiyya. Labiba ce dai ba sa haɗuwa saboda ba section ɗinsu ɗaya ba, kuma tana cike da burin sake ganin mami, amma sai ta danne ba tare da ta san dalilin ta na yin hakan ba. Tumami na zuba ido don ganin ta zo har ta share batun, saboda ita mace ce miskila wacce ba kowa ne ke gane inda ta dosa ba sai mijinta wanda ya mata farin sani. A yammacin wata Asabar, Ruma Sa'u da Hamid zaune a barandar gidansu saman katon rock. Malam kwamfuta ne a gabansu wanda ya siya wa Ruma Sa'u, musamman yana koya mata kuma tana fahimta. Hakan ya ƙara masa ƙaimi wurin ganar da ita abubuwan ciki, don a kullum ya dawo daga aiki zai ware lokaci don koya mata. Sun yi nisa cikin karatun, sam ba su ji tsayuwar motar ba, sai sallama suka tsinkaya dab da su. A hanzarce suka ɗago kai, arba suka yi da mami tare da duk mutanen gidan in aka cire Abi. Ya subhanallah, abin da Hamid ya ambata kenan a fili, sadda idanunsa ya sauka akan mami a karon farko da ya so maganinta ido da ido. Murmushi ta sakar masa tana cewa, "Dr. Hamid, right?" "Yes, mami, sannan ku da zuwa, ku taho mu shiga ciki." "A'a doctor, nan ma ya isa, dama na zo bikon ɗiyata ce wacce ta guji gidanmu saboda na dawo." Ta kai ƙarshen maganar a cikin kallon idanun Roma Sa'u wacce gabanta ke ta harbawa domin muryarta ta mami ɗin jinsu take yi har cikin bargonta. "La wallahi ba haka ba ne, mami," ta ambata cikin kulle ido. Janyo hannunta mamin ta ta rungume a tare suka saki ajiyar zuciya. Cikin tafin bayan ta mami ta ce, "To idan ba gudun haɗuwa da ni kike yi ba, ya aka kika yi ma gidan ƙaura na tsawon sati 2? Abinda su Labiba suka ce baki taɓa yi ba." "To mami, ai su ma sun daina zuwa wurina," ta furta cikin shagwaba. "Ni na hana su saboda ki zo, amma sai kika nuna ke fa sarauniya ce." Zamewa ƙasa ta yi saboda kalmar sarauniyar da mami ta ambata mata ya bata kunya. "Uncle, please help me, ka fahimtar da ita karatu ne yake hana na fita ko ina," ta ambata cikin dafa cinyar Hamid. "Mami, ai mana afuwa, za mu riƙa zuwa sada zumunta insha Allahu. Duk hutun ƙarshen mako idan lokacin Islamiyya yayi sai su tafi ta can bayan magarib, sai in zo in ɗauke ta." Ya yi man kaɗan kan wannan yinin. Shiru Hamid ya rasa abin cewa. "Ina son ka dinga bani aranta daga yammacin Juma'a zuwa yammacin Lahadi." "Shikenan mami, yadda kika ce hakan za a yi. Na gode sosai, ma illo." Sun koyar da kai ya cikin mamakin yadda take da sakewa, gashi tana jin Hausa tamkar wacce ta rayu a ƙasar Hausa. Ruma Sa'u ta ja hannun Little Ruma suka shiga ciki. Ba zuwa zuwa can suka fito da drinks da fruit shaƙe da tire. Gaban mami suka ajiye. Ruma Sa'u ta koma ta ɗauko cups da cake tare da biskit duk ta zube a gaban mama. Cikin farin ciki mami ta dafa kanta ta ce, "Ruma Sa'u ɗiyar albarka." Dum haka ta ji kanta yayi, sai kuma brain ɗinta ya hasko mata lokacin take rungume da mamanta tana aman jini. Wani zabura ta mami ta danƙi hannunta da sauri, sai ta baya kamar za ta faɗa. Wannan karan Hamid ne ya tare ta cikin jan salati. Numfashi ta ja mai ƙarfi ta riƙe kanta da hannu bibbiyu. Tana ganin garin na juya mata, abubuwa na rabuwa mata bibbiyu. Cikin ƙarfi kalmar ta fito bakinta, "Mama na!" Jijjiga ta Hamid ya soma cikin ambatar sunanta yayin da su mami ke salati. Zuwa can ta kuma sakin numfashi ta kalla Hamid ta ce, "Uncle, na gansa ne, na ganta ne tana aman
Haka ne, Allah ya ci gaba da datar da mu.
Wata mata mai kama da ke.
To Honey, baka amsa min tambaya ta ba.
Ni kuma Amma dai ta mutu ko, uncle?
Ta me ba?
Da kuke da Baby Ruma?
Na ce duk in kika ganta ki mata addu'a ne.
To tunda dai kin matsa sai kin san wani abu akan Mai Ruma?
Good.
Bara na sanar maki a taƙaice.
Yanzu tafi da silitar ciki.
Ruma Sa'u dai mahaifiyarta ta rasu saboda halin ta shiga na gogewar tunani.
Tunda mami ta ce ba za ta shiga ciki ba. Ya mata dabara don ya hango tarin tambayoyi a bakin mama.
Sai su momi suka zame mata garkuwa inda suka ɗauki nauyin kula da dukkan lamarinta.
Za ki tafiya normal ko sai na ɗauke ki? Mami ta tambaye ta fuskar ta cike da damuwa.
Yanzu haka tana rayuwa ne bisa mantuwar tunani. Duk abin da ya gudana gare ta shekaru sha uku baya ta manta su.
Eh, zan iya, mami. Ta amsa ba tare ta kalle ta ba.
Sai wanda take kan yanzu wanda bai gama cika shekara ɗaya ba.
Bayan sun shige wurin ne ya rage saura su uku. Mami, Labiba tare da Hamid.
Ikon Allah. Amma na tausaya mata.
Doctor, sanar da ni asalin yarinyar nan don girman Allah.
Ya Allah ya bata lafiya ta dawo tunaninta kamar kowa.
Mamanta ta rasu kuma yanzu haka tana cikin mantuwar rayuwar da ta yi da mahaifiyar nata.
Amin. Gaskiya na ga tana wasu lamurra kamar mara wayo. Da wayanta.
Kana nufin ta manta danginta?
Shagwaba ne kawai ya so yi mata yawa.
Eh, kuma ina zaton kin yi kama da wanda ta sani.
And please, maganar ya tsaya tsakanin mu, kin ji Hat?
Shi yasa kika ta yi maganar kamannin ki ɗazu.
Insha Allah ba mai jin lalurar da ke tare da ita.
Doctor, me za ka mata ta Me za ka yi mata da ta do tunaninta?
Godiya nake haske na. Babu komai. Amma Honi, me zai hana wancan yaron ya zama malaminta?
Addu'a.
Tunda kaga apartment ɗin ku ɗaya, kullum zai iya zuwa karatu ba tare da gajiya ba.
Cikin dabarun ku da likitoci nake nufi. Da shi tunda kafin in taho da ita da na yi mata Amma ina hasashen yiwuwar dawowar tunaninta cikin kowane lokaci saboda tana yawan mafarkan rayuwar da ta yi a baya kuma wani zubin yakan girmo cikin brain nata shine in ya zo mata take yawan fama da ciwon kai.
Me kika sani game da shi? School ɗin mu ɗaya, amma na wuce shi da shekara ɗaya. Yana karantar injiniyarin, yana da hazaƙa sosai. Na san haka a bakin classmate ɗina wanda ɗakin ɗaya ce. Ya ce guy ɗin ya samu nasarar zuwa UK ne bisa tallafin scholarship.
Ikon Allah kenan. To Allah ya bata lafiya.
Dan Zaria ne, mahaifinsa talakawa ne.
Amin.
Shi ya sanya ya mai da hankali akan abin da ya zo yi.
Je ka kirawo su mu tafi kuma tare da ita zan tafi da fatar ban takura maka ba.
Baya da aboki sai Sahal, wanda shi ma ɗan ɗakin su ɗaya ne.
A'a mami, ai ɗiyarki ce.
Yana da kamewa fiye da tunani.
Na gode.
Wannan dalilin yasa na roƙe shi da ya zo yana yi wa Little lesson akan lissafi.
Sannan ina neman alfarma da ka bani lambar momin ku.
Saboda ba ta gane darasin sam, kuma yakan koya mata karatun addini.
Ba wani ja ya karanta mata ta kwashe a wayarta. Sun yi haramar tafiya ya fakaici idon mami ya matsa kusa da Labiba ya ce gobe a haɗa breakfast da Wato tunda za a tafi da ruhinka shine za ta mana asubanci ko?
Dan babansa malami ne, yana da sani akan addini. Masha Allah. In haka ne na samu wanda zai so mu koyar da Baby Ruma kafin ta soma halartar makaranta. Yes, hakan zai fi.
Hannunta ya murɗe ta kalla.
Kuma kai ma sai ka ƙara zamowa malaminta tare da ke ba.
Ihu Hannunta ya murɗe ta ƙwalla ihu ya matsa tamkar ba shi ne ya yi abin ba.
Dariya ta ta kalli inda suke ta ce, sai ka fidda mata sai ka fidda mata tsanata a ruhinta.
Ya dai Labiba? Ba komai mami. Ta amsa cikin sosa kai.
Sannan zan shiga jikinta na zama malamarta a fannin Turanci dan ka san madam ɗin taka ko ɗiyoyin Turawa su ja baya.
Murmushi mami ce ta zauna a driving seat, Labiba a gefenta, Silita Ruma kuma a baya. Sai da ya daina hango motar su sannan ya mai da kayan da aka fito da su a ciki.
Kilaf ya sanya suka kyalkyale da dariya. Sun shagala da hira ba su san sadda Malam Usman ya sallami su Ruma Sa'u ba.
Ya dawo falo ya kwanta duk da ya san rashin kyawun kwanciya dab da magariba.
Shi ma ya tafi. Wake waye sunarki?
Mami gidan vice principal ɗin makarantar Little Ruma ta nufa.
Little ta tambayi Ruma Sa'u. Sunan mu ɗaya, amma Uncle Hamid na kira ta da Baby Ruma.
Labiba kin ce bata soma zuwa school ba ko?
Dadi kuma baby na, Mommy kuma daughter.
Eh, amma ya ce cikin team ɗin nan cikin term ɗin nan zai zai mata registration.
Sai Uncle Mahmud kuma mental. Amma Mommy ta yi masa faɗa.
Okay, bari in riga shi samun ladan.
Ya daina ce min haka.
Mama mu kenan mai yawan karamci.
Lalle kina da suna da yawa. Ni kuma Little ake ce min.
Karamci gadon sama kai daga dada duk da kuwa ta sai kuma ta yi shiru.
Ko Ruma. Mami ce kaɗai ke kira ta da antina.
Su ma shiru suka yi babu wanda ya yi yunƙurin tambayar ta abin da ta so faɗa ɗin ta gimtse.
To ina maman take? Ta yi tafiya dubo jikin mamanta. Allah ya dawo da ita lafiya.
Madalinda ta amshe su cikin karamci domin ta san mami sosai.
Amin. Zo mu shiga kicin ina jin shanci. Ni kuma girki zan yi mai daɗi.
A take ta bawa mami bam dan ta cike sannan ta soma yi wa Ruma Sa'u tambayoyi.
Ke za ki ƙone fa. Haka mami ke cewa idan na shigo kicin.
Wasu na amsa wasu ta amsa wasu kuma ta yi shiru.
Ni kam tare da momi na muke girki. Wata rana ma ni kaɗai nake dafa abin da zan ci kuma mai mugun daɗi.
A nan dai Madalinda ta tabbatar da za su kai ta JS1 duk da ajin yara ne wanda ba su kai age ɗinta ba.
Mu je ki nuna min kicin ɗin in dafa mana ki ji irinsa. Oke mu je in gani inda gaske ne.
Amma idan sun ga yanayin ƙoƙarinta za su kai ta aji na gaba wato ajin Siltil.
Ke ba na ƙarya tambayi uncle ki ji. Kowa ya sani da faɗar gaskiya. Saboda mai ƙarya ɗan wuta ne kuma an ce ko da wasa kai ta haramun ce.
A take mami ta biya kuɗin komi hatta da uniform da sandal da uniform set biyu ma ta ce a bata.
Eh na sani da Malam Sharif na yi mana wa'azi a Islamiyya.
Ruma Sa'u kam baki ya ƙi rufuwa saboda murna sai tsokanar ta Little ke yi da 'yar makaranta.
To kada ki sake ce min ina ƙarya. Ban sakewa twinsies.
A kan hanyar na komawa gida, mami ta tsaya da su a wani picnic.
Dariya suka sanya cike da yaranta suka shige kicin.
Suka shiga ta bawa kowa damar ya zaɓi abin da yake so.
Ruma Sa'u ta kayan vegetable sai ta ce bari ta yi miyar ganye da farar shinkafa.
Ruma Sa'u ta ɗauka ta miƙa wa Jawad ya jefa cikin kwando.
Ita dai Little na zaune gefe sai binta da ido take yi.
Ta yi gaba zuwa wani sashen saboda ba ta so a zo biyan kuɗi tana wurin har mami ta gane faɗin ta ne.
Kimanin awa ɗaya kicin ya ɗauki ƙamshi, Little ta soma tsalle cike da murna. Ganin abinci ya kammalu.
Ruma Sa'u ta ji an kira sunanta daga nesa ta jiyo.
Dama kaɗan ta yi musu suka zuba a plate suka baje a falo. Suna tsaka da ci ne Abi ya shigo.
Zare idanu ta cikin mamakin ganinsa kamar yadda shi ma yake cike da mamakin haɗuwa da ita a ƙasar Turawa.
Ganin yara biyu iri ɗaya sai ya shiga ruɗani. Little Ruma ta taso da gudu ta ɗane sa.
Ke da wa kika zo?
Abi, kaga ƙawata kuma sunar mu ɗaya.
Bata kai ga amsawa ba, Little Ruma ta bayyana.
Ita ce ma ta yi mana girki mai daɗi.
Ta ja hannunta suka bar wurin kamar walƙiya.
Zo mu je ka ci ka ji. Har ya fi na Anti Labi daɗi.
Kai kam Allah ya yi maka wannan lalurar rashin aikin yi.
A jiyar zuciya sauke ƙaraso Ruma Sa'u ta sunkuya ta gaishe shi.
Kawai da ganin ya Turawa ka kama kiranta da sunan da bata sani ba.
Ya amsa cikin ƙare mata kallo dan ganin yayi har ta fi Little kama da mamanta.
Wallahi anti ita ce. Sunanta ne sai dai na shiga ruɗani.
Yana shirin jefo mata tambaya ne Labiba ta shiga tana kiran Ruma Sa'u dan za su wuce gida.
Ganin su biyu iri ɗaya alhalin ita ɗaya ce. Ka gani kenan? Waccan tana Najeriya wannan kuwa twins ne.
Labiba, a ina kuka samo mai kama da mamin ku fiye da Little?
No anti. Allah ita ce dan na hango kallon mamaki da take min a cikin idanunta.
Kanwar Dr. Hamid ne da zai dawo ya taho da ita. Oke, amma zan so ganin Dakto don yi masa tambayoyi.
Kaga Abid, ka fita idanuna ka wuce mu je ko?
To bari in sanar masa yanzu.
Anti please. Ki bari in bi bayan ta na samu address ɗin inda take.
A'a, ko ba yau ba, idan ya samu lokaci, kya ce ina son ganin sa.
Dan da ni wuce mu je wanda wahala bai ishe shi ba.
To uncle.
Ta ƙara shi ta katse shi a cikin ta ƙarasa katse shi a cikin hargagi.
Little Ruma fa? Ta makale sai ta bi su Ruma Sa'u, haka nan Labiba ta ƙyale ta.
Suka tafi tare.
Anti Safiya, kin canza hali.
Inda suka yada zango a babban makarantar Islamiyya wacce take mallakin ƙasar Turkiya.
Kin koma halin Abba sam, kin daina fahimtar mutane. Au, Abban kake yi wa wannan Abban kake yi wa wannan ɗiba albarka akan son mai yarinya wacce ba a san asalinta ba, kuma mai yaron shege?
Ana koyar da karatun addini sashi-sashi. Bayan sun gama da makarantar sai ya wuce da su wurin shaƙatawa. A nan suka samu abokanan wasa suka yi tawa lilo.
Ke da Brother Mohsin, zancen ku kenan.
Amma Hamid ya hana Ruma Sa'u hawa har da hawayenta, amma fir ya hana ta.
Ba a san asalinta ba. Shin za ta faɗo daga sama ne?
Dan ya ce ta girma da wasan yara.
Babu dangi?
Dan za ta girmi Little da kusan shekara 3.
Kuma da kika ce ta haihu, ai zance ne da baki da tabbas a kai.
Dan kawai yarinyar na da girman ciki ne ta kamo Ruma Sa'u tsawo.
Ta manta Umma ce da kanta ta samo labarin?
Da za su dawo ya cika su da kayan kwalama, hakan ya taimaka wurin sakin jikin Ruma Sa'u ta daina fushin.
Eh, ta samo baki ji me ta ce ba? Cewa ta bata yarda da labarin ba, dan a waiwai take jiyo sa.
Na hana ta lilo da ya A bakin gate ya sauke su Labiba ya wuce da motar gidansa.
To kuma dai a me ta jiyo? Na ce ka fita harkar yarinyar nan.
Sai da ya ɓace sannan Little Ruma ta yarda suka shiga cikin gida.
Dan ta yi ƙarama, ka mai da hankali wurin manya masu ƙaunar ka da gaske, ba inda ba a san kana yi ba.
Abi, gobe gidan su ƙawata zan yi ne tunda muna hutun makaranta.
Ina son ta ko da a jaririya take.
Abin da Little ta soma faɗa kenan da shigar su falon.
Su kuma masu nawa wahala ne bai ishe su ba.
Little wace ce ita?
Yana gama faɗar haka ya fice daga mail ɗin.
Jawad ya jefo mata tambayar dan baya na yana can gidan abokin Abi.
Ta raka sa da idanu cike da al'ajaban ƙaunar da yake yi wa yarinyar da ta yi rayuwar bakin bola da kango cikin rashin gata.
Gobe tare za mu je ka ganta. Mai kama da ni ce. Kai Little ban da ƙarya. Abi, zan mari yaron kafa. Ta ambata cikin nuna ita babba ce.
To masu saurare, a nan za mu dakata.
A'a, ban da mari Ruma. A dai nuna masa ba kyau ƙaryata mutum. To ka daina cewa ana ƙarya. Ka san mami ma na dukan mutane in suna daina manyan su. Naji. Jawad ya amsa cikin tura baki saboda ya tsana a ce Little ta girme sa domin ya kamo ta a tsaye. Dama can girma ba wani mai yawa ne tsakaninsu ba dan na shekara 1 da watanni ne. To masu saurare, a nan za mu dakata.